Saboda wannan zance da aka riƙa yi kururuwa cewa za a yi, to dama an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ta ji kunya. Yau rana ta kai da ya kamata mu fito mu kwaci 'yancin garinmu. Mu nan na aka haife mu, nan mu ma muka yi aure, nan muke hayyafa. Irin na zamani nan ba. Shi yasa magana ne muke yi ya zama kashedi. Idan baka nuna mai yi ba, to annoba dama an ta zo tana kwasan kowa, kai shikenan gaba ɗaya har kai ma ya shafe ka. Don a fito a yi magana, ya zo mu zo mu gani. Yanzu abin da aka tashi nan ba no looking back, ba gudu ba ja da baya. Wannan aiki mun fito ne, jihadi ne muka zo mu kwaci garinmu Sabon Zango, kuma da sauran ma zangonni, ba wai Sabon Zango ba, saboda mun samu information wasu unguwanni na son su ma su ɗau wannan step. To kowa ya ɗau wannan step. Kowane zango, kowane zango, kuna ji, ku ɗau izina daga wannan zango, shine zango na farko da Accra. Kuma ku ɗau izina ku yi wannan yaki, saboda me? Ana lalata 'ya'yanmu. Mu na aka haife mu. Yanzu dai na ba shekara 50 baya ban taɓa sanin wani gari ba sai Sabon Zango. Yanzu gashi na hayyafa a ciki, amma wannan bala'i, masifan da ake ciki ban taɓa gani ba. Da za ka ga yaro yanzu, duba videos da muke gani on social media, duba videos da muke gani. Kullum na tambaya, akwai mai sayar da abin da shi baya ɗanɗanawa? Mai wake tana ɗanɗana wake, mai tsire na ɗanɗana tsire. Me yasa mai sayar da drugs bai ɗanɗana drugs? Saboda ya san bala'in da ke tattare da shi. To me yasa yake ba 'ya'yan wasu? Yasa yau mun fito ne ba gudu ba ja da baya. Wannan yaƙi mun fara shi kuma za mu je ko ina wannan aiki.
Masu kallon mu, shirinmu na.